Masu kallonmu, Assalamu alaikum, ga labaran duniyar, mai karantawa Bashir Ahmad Gasau. Da labaran namu ne zai faro daga jihar Kano, wanda gwamnatin jihar ta haramta dukkan fina-finan da ke nuna daba ko daudu a faɗin jihar. Gwamnatin dai ta ɗauki wannan mataki ne ta hannun hukumar tace fina-finai ta jihar bayan wani zama na musamman da hukumar ta yi da dukkan ɓangarorin da lamarin ya shafa. Kuma dai ga ƙarin hasken da shugaban hukumar Honorable Abba Al-Mustapha ya yi dangane da matakin gwamnatin Kanan.
Ina yi wa al'ummar musulmi gabaki ɗaya fatan alheri da kuma murna na wannan wata namu mai albarka. Yau rana ta 24 ga watan Ramadan, wanda ya daidai da 3 ga watan April shekara ta 2024. Wannan hukuma ta tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano a yau, ta bayan doguwan mitin da ta yi da stakeholders ɗin gidan, musamman manya da suka fito daga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, mun kai ga zartar da hukuncin cewar mun dakatar da duk wani fim wanda ake yin sa wanda ake ɗaukar makamai a ciki, musamman fina-finai da ake nuna daba a cikin fina-finanmu na Kannywood. Mun dakatar da su gaba ɗaya, an hana yin su, kuma ba za a sahale ko kuma a yi sansarin ɗin kowane fim wanda aka nuna harkar daba ko kuma aka yi amfani da makamai a cikin fim ɗin ba. Haka zalika fim ɗin daudu. Duk fim ɗin da aka yi daudu a ciki ko aka nuna 'yan daudu a ciki ko aka ba su dama, ba za mu duba wannan fim ɗin ba. Mun dakatar da shi, mun ma hana yin sa gaba ɗaya a jihar Kano ko kuma a maƙotanmu, in dai an san fim ɗin zai shigo garin Kano domin kasuwanci. Da wannan nake so a ƙara maimaita kaina na cewar hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ta dakatar, ta sa dokar hana da kuma dakatar da duk wani fim da ke ɗauke da zare makamai a ciki ko kuma harka ta daba a cikinsa. Ta dakatar, a turance ta yi banning ɗin shi. Sannan kuma duk fim ɗin da ke ɗauke da 'yan daudu ko daudu ko kuma wani saƙo na daudu, shi ma an dakatar kuma an hana yinsa a cikin garin Kano kuma da wajen. In dai fim ɗin zai shigo garin Kano, zai yi kasuwanci a Kano, ba za mu duba shi ba, ballantana mu tantance shi ko kuma mu sahale wajen tace shi.
Amma me makasudin yin haka?
Eh to, ai korafi korafi ake ta samu ne daga gurin al'umma, kuma wannan hukuma tana ba wa al'umma abin da suke so ne, abin da suke buƙata. Mun samu korafe-korafen abin da yake damun al'umma jihar Kano, musamman yanzu harkar daba ce. Kuma ko mun ki ko mun so, za a ga cewar fina-finanmu ko ɗan yaya suna ɗan tasiri wajen nuna mawa wasu yaya ake yin dabar nan a ciki. So wannan abin kuma, bayan wannan kuma za ga a al'adar Bahaushe babu wani abu daudu. Al'adar Bahaushe wanda ya saba wa addini da kuma ita kanta al'adar Bahaushe. Wannan shine dalilin da ya sa muka mun yi meeting da stakeholders, muka ga ba shi da wani amfani ma a dinga nuna shi a cikin fina-finan mu. Abin kyankyami ne, abin da za a yi kyamarsa ne, abin Allah wadai ne. Haka zalika kuma me za mu iya ba wa al'ummar mu ta jihar Kano shine mu dakatar da duk wani shirye-shirye da ake yi wanda ake nuna daba, wanda yara suke iya gani, tunda fina-finan ya zo cewar yanzu yara da manya duk tare ake kallo, to kan ma yara su san wani abu wani ana amfani da makamai wajen yin daba.
Ya za ku yi da waɗanda suka shiga gari?
Yawa, a wannan nake so in ƙara ba da sanarwa cewa wannan hukuma ta ba da wa'adi har na wata ɗaya zuwa ƙarshen wannan watan na April, duk wani wanda ya yi fim wanda ya saka ɗan daudu ko kuma daba ko kuma aka zazzare makamai a ciki, ya kawo domin mu duba, mu gyara, mu tace shi, mu san ina da ina da ina ya kamata a cire. Mun ba da dama har wata guda, ƙarshen wannan watan. Daga wannan lokacin ba za a sake ganin fim mai ɗauke da daba ko kuma zara makamai na babu gaira babu dalili ko kuma harkar daudu a cikin fina-finan Hausa ba, insha Allah. Ito ai ita doka tana farawa ne daga inda aka saka mata turba. Daga yau mun datse, mun datse, kuma al'umma za su yi mana adalci ganin cewar ko da an zo an ƙara ganin fim, za a tabbatar cewa wannan ba fim ɗin Kannywood ba ne, ko kuma an san cewar bai biyo ta hanyar da ya dace ba ta hukuma wajen tace shi ko kuma a bashi takardar sahalewa cewar ya je ya sai da shi ko kuma ya nuna shi. Abin da dai muka sani, duk abin da ya faru a baya a yi haƙuri a manta, amma za mu ɗora ne daga yanzu. Kuma wannan hukumar a tsaye take gam wajen ganin cewar Ta ɗauki hukunci ko kuma za ta hukunta duk wanda ya taka doka, musamman wayannan dokokin guda biyu na amfani da makamai ko nuna daba a cikin fim ko kuma nuna harkar daudu a cikin fina-finanmu. Na gode al'ummar jihar Kano, ina fatan za a sha ruwa lafiya.
To Allah ya kyauta, kuma da fatan wannan mataki zai haifar wa jihar ɗa mai ido. Ita kuwa hukumar da ke yaƙi da masu yi wa arzikin Najeriya zagon ƙasa EFCC ta kama Idris Okuneye da aka fi sani da Bobrisky saboda zarginsa da wulaƙanta takardar naira. EFCC ta sanar da hakan ne ta cikin wani saƙo da ta wallafa a shafinta na Facebook, inda ta ce ta gayyaci Bobrisky mai shekaru 31 a duniya bayan ɓullar wani bidiyo da ke nuna yadda yake yin liƙi da sabbin damman takardun naira a bikin nuna wani fim da aka yi a ranar 24 ga watan Maris a jihar Legas. A baya ma an kama Bobrisky da aikata laifin da ake zargi a wasu tarukan sharholiya, kamar yadda EFCC ta ce bincike ya nuna. A ƙarshe hukumar ta ce Bobrisky na ofishinta na jihar Legas domin amsa tambayoyi, har ma ta ba da tabbacin gurfanar da shi a gaban kotu nan ba da daɗewa ba. A nan kuma guguwa ce ta hallaka mutum huɗu a jihohin Taraba da Nasarawa. Aƙalla mutum uku ne suka rasa ransu a garin Takum da ke jihar Taraba sakamakon wata guguwa da ta faru sau biyu cikin kwana 2. Jaridar Daily Trust ta rawaito wani mazaunin garin mai suna Malam Mai Wadata Kom na cewa guguwar ta soma faruwa ne da yammacin ranar Talata, inda ta yi gagarumar ɓarna ga gidaje da makarantu da ma ofisoshi. Takum ya ƙara da cewa da farko an yi mamakon ruwan sama, daga bisani kuma aka yi guguwa mai ƙarfi wadda ta shafe fiye da sa'a 1.5 tana zagayawa. Shi ma wani mazaunin garin Yakubu Adamu ya bayyana cewa guguwar ta yi matuƙar ɓarna inda ta salwantar da gidaje da rayuka. Babban mai baiwa gwamnan jihar shawara kan yaɗa labarai Emmanuel Bello ya ce gwamna Agbu Kefas ya shiga garin domin duba irin ɓarnar da guguwar ta yi. An kuma bayar da rahoton mutuwar wani mutum ɗaya da ma jikkatar wasu da dama sakamakon tashin guguwa da ta lalata gidaje fiye da 100 a yankin Agbashi da ke ƙaramar hukumar Doma a jihar Nasarawa. Mataimakin shugaban ƙaramar hukumar John Bakwari shi ne tabbatar da lamarin, inda ce guguwar ta tashi ne a ranar Talata da yamma. Idan mun sake komawa jihar Kano kuwa, an yi kira ga gwamnan Kano ne Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya kai ɗauki ga ɗaliban da suka yi karatun difloma a fannin shari'a da kuma aikin lauya a kwalejin koyar da aikin shari'a ta Kano, wato Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies, a sakamakon yadda ake ƙoƙarin kassara karatun nasu. Ƙungiyar da ke kare haƙƙin ɗan adam, yaƙi da rashin adalci da ma bibiya akan shugabanci na gari, wato War Against Injustice, ce ta yi wannan kira ta bakin babban daraktan ta Comrade Umar Ibrahim Umar cikin wata sanarwa da ya aiko wa jaridar GTR Hausa a daren jiya, inda ya ce ɗaliban suna neman agajin gaggawa daga gwamnan. Hukumar da ke shirya jarabawar shiga makarantun gaba da sakandare JAMB ita ce ta haramtawa ɗaliban da suka mallaki diplomar makarantar legal ɗin shiga sahun waɗanda za a ba wa aji biyu a jami'o'in ƙasar nan, wato direct entry. A cewar Comrade Omar, matakin hukumar JAMB ɗin ya janyo babbar asara da ma sanya zulumi a zukatan ɗaliban da suka kammala karatun diplomar da ma waɗanda suke ciki, har ma da iyayen yaran da suka ɗauki nauyin karatun yaran nasu. Dama wannan diploma ita ce hanyar da talakawan jihar Kano suke samun sauƙi wajen yin karatun aikin lauya ko kuma karatun shari'a. Mafari kenan da matakin hukumar JAMB ya zama barazana a gare su. A don haka ne ƙungiyar ta kira ga gwamnatin Kano da ta kawo ɗaliban ɗauki ta hanyar shiga maganar, duba da yadda hukumar ta tsaida ranar 11 ga watan Afrilun nan da muke ciki a matsayin ranar da za ta rufe. Ƙungiyar ta ce rashin shiga tsakanin akan wannan magana zai matuƙar illata jihar Kano, duba da yadda mafi yawancin 'ya'yan talakawa ba su da damar shiga jami'a kai tsaye har sai sun bi ta makarantar ta legal. A ƙarshe ƙungiyar ta yi fatan gwamnatin Kano za ta kawo wa ɗaliban ɗauki ta yadda zai zama su ma sun samu damar morar karatun da suka yi a makarantar legal ɗin, makarantar da take da ɗimbin tarihi a Kano da ma Najeriya gaba ɗaya. A shekarar da ta gabata ne hukumar da ke shirya jarabawar shiga makarantun gaba da sakandare JAMB ta haramta wa ɗaliban makarantar legal shiga sahun waɗanda za a ba wa aji biyu a jami'o'in ƙasar nan domin su samu ragin shekara guda wajen yin karatun digiri. Gwamnatin jihar Kaduna ta ce yankuna 551 a sassan ƙananan hukumomi 12 hare-haren 'yan bindiga suka shafa, lamarin da ya ɗaiɗaita mutum 289,375.
Babban sakataren hukumar bayar da agajin gaggawa na jihar, Dr. Usman Hayatu Mazado, shine ya bayyana hakan lokacin rarraba kayan tallafi a Marabar Kajuru. Ya ce yankin Cikun yankuna 134 lamarin ya shafa, sannan mutum 26,345 ne suka rasa gidajensu. A Birnin Gwari har-haren sun shafi yankuna 84, inda suka ɗaiɗaita mutum 70,893, kamar yadda jami'in ya bayyana. Dr. Mazadu ya jaddada buƙatar a samar wa mutanen da lamarin ya shafa tallafi, inda bayyana mummunan tasirin da har-haren suka yi wa yankunan. Kaduna na cikin jihohin da suke fama da matsalar 'yan bindiga masu satar mutane don neman kuɗin fansa, inda ko a baya-bayan nan an sace gwamman ɗalibai tare da malaminsu, sai dai jami'an tsaro sun kuɓutar da su bayan kwanaki a hannun 'yan bindigar da suka yi awon gaba da su. Daga ƙetare kuwa, mambobin NATO na bikin cikar ƙungiyar shekaru 75 da kafuwa. Ministocin harkokin wajen ƙasashen NATO za su taru a birnin Brussels domin ƙwarya-ƙwaryar bikin cika shekara 75 da kafuwar ƙungiyar. A shekarar 1949 ne ƙasashe 13 suka fara kafa ƙungiyar a matsayin martani kan barazanar Tarayyar Soviet. A yanzu NATO na da mambobi 32 sakamakon shigar Finland da Sweden a baya-bayan nan. Da yake jawabi a daren jiya, sakatare janar na ƙungiyar Mr. Jens ya ce mamayar da Rasha ke yi wa Ukraine shekaru 2 da suka gabata na nufin Turai ta sake faɗawa yaƙi kamar yadda aka gani shekaru 75 da suka wuce. Manyan alƙalai sun buƙaci Birtaniya ta daina siyarwa da Isra'ila makamai. Tsaffin alƙalan kotun ƙoli sun bi sahun masana shari'a fiye da 600 wajen kira ga gwamnatin Birtaniya ta daina sayarwa da Isra'ila makamai. Cikin wata takarda zuwa ga Firaminista Rishi Sunak, tsaffin alƙalin sun ce dole ne a kawo ƙarshen fitar da makamai saboda Birtaniya na cikin haɗarin karya dokokin duniya. Tuni da Mr. Sunak yake fuskantar matsin lamba bayan sojin Isra'ila sun kashe wasu ma'aikatan agaji bakwai. A ranar Talata ne Firaministan ya ce Birtaniya tana da wani tsari na kaffa-kaffa game da lasisin makamai. Labaran kenan, Bashir Ahmad Gasau, musharuwa lafiya.